Jama'a masu kallon mu ta Salinga TV, assalamu alaikum, ina mana barka da warhaka, barkanmu da saduwa. Na yi tambaya ne ga duk wanda yake kallo na yanzu, kuma har Allah ya sa ka taɓa zuwa Abuja, kuma ƙila ko ka ɗan yi mu'amala, ka shiga shaguna ko ka je kasuwa ko dai kuma wani abu dai na mu'amala na kuɗi ya haɗa ka. Menene ya sa tsadar rayuwa ta yi yawa ne a Abuja fiye da sauran jihohi a Najeriya nake magana, me yasa? Shin al'umma ne suka zaɓa ma kansu cewa bari mu sa tunda ai nan ne gwamnatin tarayya take, federal abun nan kenan, bari mu canza mu yi rayuwa ta ƙarya mu sa komai ma yayi tsada? Al'umman ne suka yi haka ko a'a menene ya faru, ko kuma a'a saboda duk waƴansu majiɓinta gwamnati ta Najeriya a nan suke kuma an san kuɗi na hannunsu? Na zanta da wani ɗan kasuwa wanda ya yi min bayani dangane da yanda ya fahimci abubuwa da kuma menene ya sa abubuwa suka yi tsada. Ga yanda muka zanta da Muhammadu Bello Anaruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Muhammad Bello, wanda aka sani da suna Malam Ruwa.
To mazaunin?
Mazaunin Abuja, Kwana Village.
To alhamdulillah, abin da nake so na tambaye ka abu guda ɗaya ne tallin tal.
Na.
Me yasa rayuwa ke da tsada a Abuja in ka danganta shi da sauran jihohi na Najeriya? Musamman ma in ka tafi gurare ka tambayi farashin kayayyaki, amma da zaran ka shigo Abuja sai ka ji daban. Ban sani ba ku ne kuka, in na ce ku, ma'ana mazauna Abuja, ku ne kuka ƙirƙiro ma kanku abubuwa su yi tsada ko yaya lamarin yake?
To gaskiya watan mu ma muna da namu contribution, domin kowa zai ce wannan Abuja ne, da ka zo sai a ce nan Abuja ne. Duk abin da zaka taɓa a ce ai nan federal ne. Da abun yana faruwa a Lagos, kusan yanzu abun ya dawo Abuja. Da kuma irin yanayin kasuwanci yadda yake tafiya nan, za ka ga hayan shago da hayan wani gefe can state ba ɗaya ba ne. Hayan gida da a nan Abuja da kuma hayan wani state za ka ga ba ɗaya ba ne. Na'am.
Shine wato, amma duk da haka ina so in sani, ku ne kuka yarje ma kanku ku riƙa sa abubuwa suna tsada?
A'a, akwai laifin gwamnati, akwai laifin 'yan kasuwa.
Ta ina?
Laifin gwamnati ina ga zai iya kasancewa guda ɗaya ne. Rashin ƙayyade farashi. Za ka ga mutum zai tashi daga bacci kawai ya ƙara ma kayan shi kuɗi. Ka samu nan ana saida abu ₦10, ka je wani sai a ce maka ₦20. In ka yi magana a ce to ai ni kayana ne, saboda babu masu bibiya. Kaga wannan gwamnati ce take da wannan alhakin. Sai kuma mu kuma namu 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa, kamfani zai iya ƙara ma katan guda ɗaya 500. Idan ƙwara 12 ne a cikin katan ɗin, shi kuma ɗan kasuwan sai ya ƙara ma kowane 200. Kaga kamfani ya ƙara 500, shi kuma ya ƙara 2,400. Saboda babu control price. Sai kuma abin da muke zargi ɓangaren gwamnati da kuma manyan masu kuɗi. Cikin ma'aikatan gwamnati akwai wanda suke ba 'yan kasuwa kuɗi su je su yi kasuwanci.
Ana zargin haka kenan.
Muna zargin a haka. Abin da muke zargi kenan. Dan na ji ana faɗi wannan maganganu gurare daban-daban. Sai su ba ɗan kasuwa kuɗi, ɗan kasuwa ya je ya samu kamfani, ya tambayi kamfani a wuni nawa kake bugawa. A misali sai ce guda 10 nake bugawa, sai ya ce to ina son a buga mun na wata, ina son a buga mun na shekara. Sai shi ɗan kasuwan sai ya ba da kuɗin shekara ɗaya. Da kamfanin sun gama bugun kaya sai su kwashe su kai ma ɗan kasuwan. A ce duk Abuja mutum ɗaya ne kawai yake samun wannan kayan. Kaga dole kayan za su yi tsada.
Sai yanda ya ga dama zai
Sai yanda ya ga dama zai sayar.
Ana samun haka kenan.
A haka abin da ke tafiya kenan yawanci wani gani a
Yanzu misali, Malam Muhammadu, akwai wani guri da zaka je sai ka iske duk faɗin Abuja inda zaka raɓa ka ba za ka taɓa samun wani product ba, kaya, sai a wannan guri kaɗai?
In ka same shi ta hannun wancan mutumin ne. Idan ka samu wannan product ta hannun wannan mutumin, za a iya cewa area Abuja gaba ɗaya in kana son ka sayi, a ce kamar misali Pepsi, to duk in za ka sai wannan Pepsi sai dai ka biya ta account na wannan mutumin nan, saboda ya riga ya biya kamfani.
Ya ga dama ma ana cikin sai da kaya kawai sai ya ce a dakata, amma daina saidawa a kasuwan. Duk inda ka yawo za ka yawo babu wannan kayan, shi kuma ya dakatar da sai da nashi saboda yana son ya ƙara kuɗi. Idan ya ƙara kuɗi.
Ya kamata a ce ƙasa irin ta Najeriya gwamnati ta taka birki.
Shi yasa na ce a farkon hirar mu na ce akwai laifin gwamnati a ciki, saboda gwamnati ba ta abin nan. Yanzu idan babu laifin gwamnati nan, ka taɓa jin 'yan majalisun sun yi magana inda farashin kaya suke hauhawa da kuma yadda ake sai da kaya daban-daban? Saboda haka abin da mu muke zargi cewa su ma suna da nasu hannu a cikin wannan lamarin, suna da yaran da suke musu kasuwa.
Talaka zai ce ai su ba su san su sai sabulu ko su sai wani abu masarufi ba, saboda duk wannan abubuwan mukamin da suke zaune a kai gwamnatin Najeriya ta sahale musu kawai.
Ko da sa su saya, abun ba zai musu tsada ba, saboda in ka duba salarin su ba irin salarin talaka ba ne.
Ga allowance, ga allowance.
Duka akwai. Saboda haka gaskiya muna kira ga gwamnati ta shigo cikin wannan lamarin a daidaita farashin kasuwa, sannan kuma kamfani ma a ƙayyade, wato kar a ce mishi ya dinga supplying ga kowa, ba wai mutum ɗaya kawai ya zo ya sai kayan kamfanin ba. Akwai wani gidan mai da na gani, zan yi misali da shi ne. Wannan gidan man in talaka ya je bi layi zai samu, mai kuɗi yana so shi ma ya je ya bi layi zai ba kowa.
Kaga haka ake so.
To amma yanzu kaga inda haka ake yi, kamfani ya ba mai kuɗi ya sayar ma talaka, kowa da kowa zai samu.
To wannan kuma talakawan Najeriya suna da laifi, saboda duk ƙasa ta ba ka dama ka je kowane shago ka sayi abin da kake so. Ɗan kasuwa bai isa ya hana ka siya ba, ko da kuwa kayan shi ne. Saboda me? Saboda ai ƙasar ce ta bashi dama ya buɗe shago ko kuma bata ƙayyade mishi ga iya adadin mutanen da za su shago ba. So now talaka yana da dama ya kai wannan ɗan kasuwa kotu kuma a bi mishi haƙƙin shi. To amma matsalar guda ɗaya ce, ina da zai ce ina da lokacin zan riƙa bibiyan kotu ne. To kaga wannan shine babban matsalar talaka.
Wato shi ɗan Najeriya dama yawancin bai bin haƙƙin shi, bai iya ɓata lokaci ya bi haƙƙin shi. Za ka ga sauri nake, sauri kake, sauri suke, shi yasa ga ana ta karo a kan hanya saboda rashin haƙuri. Ɗan kasuwa ya gwammace abin kai, ɗan Najeriya yawanci ya gwammace ya ba da cin hancin 1,000. Ka gane? Da ya je ya bi haƙƙin shi, a biya mashi, da ya je ya bi haƙƙin shi ya tafi free. Muna da sauri a cikin lamarin, kuma akwai ƙarancin jahilcin sanin haƙƙin mutum. Za ga mutum bai san haƙƙin shi ba.
Bari mu dawo batun tsadar rayuwa a Abuja. Na tafi wani guri a inda masu kallo za su iya gani yanzu haka, na je zan siya nama irin ta balangun nan, sai aka ce min babu na 500.
To
Ban san me za ka ce dangane da wannan ba.
Abin da zan ce shine, ina dabbobin suke? Su makiyayan kansu suna cikin tsaka mai wuya. Makiyayan kashe su ake yi, dabbobin korar su ake yi, ana kai su wasu ƙasashe ko kuma kudanci ko kuma dai irin ana dai hallakar da su. Za ga mutum da yana nage 100, yanzu ya dawo ko akuya bai da shi. A same shi ko a kashe shi ko kuma ya gudu ya tsira, a kori dabbobin dukansu gaba ɗaya a je a hallakar da su. To kaga dole ne dabbobin za su yi wahala. To duk abin da ko yayi wahala zai yi tsada. Shi yasa za ka ga yanzu naman 500, mutum ya je ya so san miliyan 3.
To za sa ka
Ƙwarai kuwa, ya zo ya kakasa maka, ya dinga bada na ɗari biyar biyar, na zai fidda shi.
Allah.
Wannan wallahi ina ga wannan.
Dan na Ƙirga na ga ƙwara biyar ne. Shi ina jin ma dan dai ko sun dai tausaya mun ne.
Gaskiya tausaya maka ne. Ai dabbobin gaskiya rashin tsaro, abin nan taɓarɓarewar tsaro ya jawo, ya ƙara jefa rayuwarmu a cikin tsaka.
To Malam Bello, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe menene kake ganin mafita ga wannan yanayi da ake ciki, musamman ma a wannan gari naku na Abuja?
Mafita shine in gyara, ka gyara, su gyara, kowa ya gyara. Shirin 'yan belen ya ce in za a gyara a gyara, in za a gyara a gyara. Saboda haka mu sa tsoron Allah, gwamnati ita ma ta sa tsoron Allah a ciki, ta ma mutane adalci.
Mu kuma a Salanga TV muka ce kowa ya gyara.
Kowa ya gyara.
Kai ka gyara, ni in gyara, ke da kike kallon mu ki gyara, ga wayansu ma sun tsaya su ma mai kyamara shi ma ya gyara. To Allah ya dace da mu, ya ba mu sa'a.
Muna fatan alkhairi a gare ku.
Kamar yadda kuka ji na ambata mishi ne, na je gurin mai balangu na ce a ban 500, aka ce ai babu na 500. To amma dai daga baya sai ya tausaya min saboda ya ga na yi jigatu, na je na yi ƙwadugo, na wuce na ga nama na ɗan haɗiye miyau, sai na ce to yanzu inda za ni nawa zai kai na yi lissafi.
Sai na ce to bari in sadaukar da 500 in ɗan sai nama, saboda jiki na ma ya ɗan abin nan, saboda an daɗe ba a haɗu ba, tunda ba kowa ne yake iya cin nama yanzu ba. Sai na ce mishi, malam, ka bani abin nan. Sai ya ce ai bari ma dai ku ji yadda muka yi da shi ma dai tukuna. Masu kallo, na zo cin balangu bisa al'ada irin na Bahaushe, sai mai balangu ya ce min babu na 500 a nan Abuja fa. Babu balangun 500, abin sai ya bani mamaki. Amma yanzu zan tambaya in ji me yasa babu. Malam, me yasa ba a bada balangun 500?
Lokaci ne ya riga ya nisa.
500 fa?
500, mai gida.
Ko 500 ba kuɗi ba ne?
Wallahi kuɗi ne sosai, amma lokaci wannan sai dai mai roƙon Allah.
500 fa, malam.
Allah ne ya kawo mana lokaci.
To daga nawa kuke bada? Daga 1000 zuwa sama kenan?
Zuwa sama.
Ikon Allah. Daga yaushe aka fara rashin samun balangun 500?
Tun lokacin wannan hawan mulki.
Ko dan dai Abuja ne dai kawai, malam. In ka tafi wasu jihohi zaka samu balangun 300 ma.
To can ai Abuja ba ɗaya take da nan ba.
Wai tsaya. Wai mutane ne suka ƙirƙira ma kansu tsadar rayuwa Abuja ko a'a?
Lokaci ne da Allah ya kawo mana. Dole kowa ya ɗauka.
Ikon Allah. To Allah ya kawo mafita.
Amin da ya rasu.
To kun ji da muka zanta da mai nama. Ƙarshe dai aka yanka min ƙwara tsoka guda biyar kamar yadda kuke gani. Shine 500. Shi ma na tabbatar ya tausaya min ne saboda ya san na gaji, na yi tafiya, kuma wai na yi abin ne saboda in rage kuɗin mota daga inda zan je zuwa masauki. Na san cewa zan kashe kaza, to in na kashe, ƙarshen ta kuɗin zai ƙare a kuɗin abin hawa ne. Babu shakka rayuwa a Abuja, Najeriya tana da tsada, amma ni tambayan da na yi shine menene ya kawo wannan tsada? Duk da mun ji Malam Muhammadu Bello da irin bayanan da ya mana. Shikenan ban daga tafiya haka ba za a iya canza ba. Gari fa fanko ne in ba mutane. So mutane ba za su iya canza rayuwarsu ba, duk da ya faɗi wata magana cewa mutum guda ɗaya mai kuɗi, kamar yadda ake zargi, zai iya zuwa kamfani ya sa a yi mishi kaya, kuma mallakarsa ce ta shekara ɗaya, wanda yake sai shagon da ya ga dama a kai kayan za a kai. Ƙasar nan tamu akwai matsala. A ƙarshe dai shine ni in gyara, kai da ke da su da mu, kowa ma ya gyara. Idan muka gyara, in Allah ya so ya yarda, Allah zai taimake mu a gyara. Fata Allah ya dacar da mu. Assalamu alaikum.